Tusire daga karamar hukumar Igaban jihar Kaduna kuwa, al'ummar garin Maraban Jos ne aka ji sun zaburo domin miƙa kokensu ga Alhaji Adamu Atta game da wani sako da suka ce ana ƙoƙarin yi wa Alhaji Adamu Attan ƙage, cewa wai ya aike da saƙon cewa dukkanin waɗanda ya baiwa gonaki da ya masa lamanin su riƙa nomawa, cewa wai Alhaji Adamu Attan ya ce kada su noma wannan gonaki a wannan shekara da ke tafi. Da hakan ne ya sanya wasu daga cikin waɗanda shirin An Ce Ka Ce tattauna da su suka ce wannan saƙo suna ganin cewa ba daga Alhaji Adamu Attan yake ba.
Sunana Kabiru Musa Kantoma, wanda aka fi sani da Agaya.
Menene koken naka?
To, koke na wai mun samu wani labari da mai gari ya faɗi mana.
Wani mai gari?
Sarkin Katabu, Alhaji Zakariya Adamu. Wai Adamu Atta, manajan gidan Folo, ya same shi gonakan da muke nomawa kamar irin su Jagiwa, Gayan, bana ba za mu noma ba. To.
Me yasa ka ce wai?
To, abin da yasa na ce wai, ai shi Adamu Atta mutum ne mutumin kirki mai son ci gaban gari. In aka duba da wasu abubuwa ma da yi na garin, kamar wannan makarantar da yi, kama misali state government ma ba za ta yi shi ba, sai da in federal government ya ɗauka yara na Maraba sama da mutum 10,000. Ni daga ciki na san cewa a gidanmu kawai akwai yara sun fi mutum 20. In ka ji yadda yaran nan suke turanci, to wani wanda yake private ma ko a garin ko a wajen garin ma bai isa ba. To ta ya za a ce wannan mutumi, mutumin kirki mai son ci gaba, mai hangen abin da Bature ke cewa future, yana son ci gaban wannan gari, ya haɗa wannan makaranta da kuɗin shi? Yanzu in ka je makarantan za ka ga abubuwa ga su nan na ban mamaki. Turawa suna koyarwa, masu PhD, masu MSc, ga su nan dai bila adadin suna koyarwa. To mu gaskiya mutanen garin Maraba muna alfahari da Adamu. Bayan alfahari, Adamu shi uba ne a wannan gari. Duk abin da zai taso na matsala na wannan gari baya so. Shi yasa a magana na na ce wai, to gaskiya mu dai dattijan wannan gari, kamar yadda kuke jin wannan bayani, da dattijai da mu matasa, ba mu gamsu da wannan magana.
To lalle game da wannan al'amari da na ji, ina ganin kamar ba gaskiyan al'amarin ba ne. Saboda Adamu Atta mutum ne wanda yake a Maraba yanzu ya karɓu. Baya fatan abin da zai cutar da mutumin Maraba.
Dai naku shine rayuwar
Yawwa, ni dai ina roƙon ki wannan wuri da aka ce zai karɓa. To inda gaske ne, muna roƙon shi arziki din ya saba yi. Idan ba da gaske ba ne kuma an sai bakin shi ne aka ci mashi albasa. To muna roƙon shi dai arziki Ya ɗauki mataki.
ya ɗauki mataki.
Saboda masu yin masa wannan magana, masu an daɗe ana yin haka. A ce Adamu Atta ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza.
Alhali ba shi.
Kuma alhali ba shi ba ne.
Bismillah, yawwa. Sunana Aminu Ahmad, Teacher Wonderful kenan. Gaskiya bisa wannan abu da shi mai girma da mata ya yi, ba mu yadda cewa shi ya faɗa ko da gidan gona da ya kawo wanda 'yan uwanmu sun samu aikin yi suna yi, na biyu kuma da makaranta da ya kawo mana makaranta wanda 'ya'yanmu ma yanzu su ne a ciki. Yawwa, tuna roƙon mai girma shi Adamu Atta mai gidan gona da ya kalli wannan al'amarin gaskiya, don ba cewan shi ba ne, kuma ba muryan shi ba ne, kuma ba amincewan shi ba ne, ba yardan.
Wasu daga cikin al'ummar garin Maraban Jos kenan lokacin da suka bila suna mika kokensu ga Alhaji Adamu Atta da suka ce an aike da wani sako da aka ce daga gare shi ne, wanda al'ummar garin Maraban Jos suka ce kuma sun tabbatar da cewa wai kada su yi sharar gona a cikin gonakin da Alhaji Adamu Attan ya yi musu lamani su ci gaba da nomawa, wanda al'ummar garin Maraban Jos suka ce wannan da ya sako da aka aike musu suna da shakku akan san da suke tunanin cewa irin yadda Alhaji Adamu Attan yake nuna musu ƙauna, ba zai iya aike musu da wannan saƙon cewa kada su noma gonakin a shekarar bana ba, inda suke mai kara da cewa sun riga da sun gano akwai 'yan hana ruwa gudu da suke gefe Alhaji Adamu Attan da suke ƙoƙarin datse ƙaunar da ke tsakanin al'ummar garin Maraban Jos da kuma Alhaji Adamu Attan.